Ni dai na sha faɗa ina maimaitawa, zan kuma daɗa faɗa. Wallahi ‘yan uwana, da wanda yake ji na da wanda yake kallo na da wanda zai ji ni a nesa nan gaba, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne mutum ya je ya ciyo bashi ya zo ya yi wata harka wai don ‘ya'yansa. Wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne ka je ka yi ta cin kuɗin mutane saboda ka gina musu gida mai tsada, ka yi ta cin kuɗin mutane saboda ka sai musu gonaki da gidaje, a ce ka mutu ka bar wa 'ya'yanka kadarori. Kai ka tara wa kanka bala'i, bala'in da 'ya'yanka ba za su iya warware maka shi bayan ka mutu ba. 'Ya'yan wannan zamanin ne za su iya jurewa su biya naira miliyan 100 da ake bin ubansu? Wallahi mantawa ma suke yi, in ba matsi ne aka samu na masu cin wanda suke bin ka bashi ba, mantawa suke yi. Burinsu kawai a raba gadon nan su ɗauki abin da za su ɗauka. Yaya za ka je kana cin bashi kana gine-gine, kana cin bashi kana sayan filaye, kana cin bashi kana buɗe shaguna, kana kaza, wai dan ai saboda 'ya'ya ko mutuwa aka yi 'ya'yan nan yaran nan ba za su wulaƙanta ba. Kai naka uban nawa ya bar maka? Tsakani da Allah, ka yi tunani naka tsohon nawa ya bar maka kai. Idan har a ɗebo kuɗin mutane a tara don a tara wa 'ya'ya, abin da za ka yi wa yaranka, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya. Wani ya ce yana gaya 'yansa, kai kuɗina ba naku ba ne ba, kuɗina ne, kuɗina ne ba naku ba ne, kowa ya ƙoƙari ya nemi nasa. Kuma gaskiya ya faɗa, in ya ga dama ya cinye kayansa kafin ya mutu. Dan wasu suna cinye kuɗin nasu kafin su mutu, sai ya gama cinye kuɗinsa tas ya bar ku da uban bashi ya tafi. Akwai su wallahi. So duk wanda ma yake ganin wai babansa yana da kuɗi, shi yana da kuɗi, ya ɓata kansa lokaci. Ka bashi ilimi, ka sa shi a makaranta, ka kula da tarbiyyarsa, ka ɗora shi akan seti. In kasuwa ce ka ɗora shi a kasuwa, shi ma ya nemi nasa. Amma ban ga dalilin da zaka zo kai ta tara kuɗin bashin mutane wai dan ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, kai kuma ka tozarta ba. A nan gashi an gaya maka annabi ya ce bashi mutane, aka zo a hadisi aka ga tarin mutane da yawa, ga sunan mutanen kirki ne ba su shiga aljanna ba. Sai ake tambaya su waye waɗannan, sai aka ce haula'i mahbusuna bidiyunihim. Mala'iku suke cewa waɗannan waɗanda aka tsare su ne saboda bala'in bashi da yake kansu. Ga sunan ana ta shiga aljanna amma su abin ya gagara saboda akwai bashi a kansu. Shi yasa annabi ya ta ba da addu'o'i da ya kamata mutum ya rinƙa idan ya biya bashin da ke kansa. Allahumma aqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr. Allahumma aqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr. Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ya Allah, ka wadata ni da halal ɗinka, ka raba ni da haram. Ya Allah, ka bani falalarka, ka raba ni da neman kishiyar falalarka. Kuma annabi ya ce duk wanda ya ci bashi saboda Allah yana da niyyar ya biya, qadallahu anhu yawmal qiyamah, Allah zai biya masa ranar tashi alƙiyama. Wanda ko ya ci bashi yuridu itlafaha, ya karɓi kuɗin mutane don ya halakar da kuɗin ya cinye, atlafahu Allah, annabi ya ce Allah zai halakar da shi shi ma. So daɗinta wanda ya ci bashin da niyyar ya biya ba da niyyar ƙeta ba, to ana kyautata zaton Allah in ya ga dama zai biya masa. Wanda kuma bai yi da wannan niyyar ba, to shi kuma al'amarinsa yana ga Allah. Jama'a mu riƙe wannan addu'a, tana da amfani. Kullum annabin Allah yana yin ta bayan tahiya. A yi ƙoƙari kafin sati mai zuwa wanda bai haddace ta bai haddace. In Allah ya taimake ka a duk sallolinka guda biyar kana wannan, to Allah zai baka kariya daga waɗannan fitintunu.